أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Akan tsoron Allah. Tsoron Allah shine mafita. Tsoron Allah shine mafita. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Duk abinda mutum zai gina na rayuwa, idan ba ya gina shi akan tsoron Allah bane, ba ya cin nasara. Duk abinda mutum zai gina na rayuwa, idan mutum ba ya gina shi akan tsoron Allah bane, ba ya cin nasara. Duk abin da aka rasa tsoron Allah a ciki, abin baya albarka. Bayi sukan yi wahala ne, matuƙar wahala, lokacin da suka cire tsoron Allah a cikin al'amuransu. Idan kaga aikin ofis ya rikice, ya lalace, tsoron Allah aka cire a ciki. Idan kaga harkar kasuwanci ya rikice, tsoron Allah aka rasa. Idan sana'a ce, harkoki ya lalace, rashin gaskiya ya shiga ciki, tsoron Allah ne. Idan zamantakewan auratayya ya lalace, ya taɓarɓare, domin idan da tsoron Allah abin ko baka san shi ba, to Allah ya ma umarni ka ji tsoron Allah, ka nemi yaya ake yin abin. Idan aka rasa tsoron Allah a cikin al'amurra, jama'a, wahala ake yi, wahala matuka. Mafi munin wahalar shine wahalar da za a yi bayan an mutu. Duk abin da mutum ya gina bai gina shi akan tsoron Allah ba. Duk abin da mutum ya gina bai gina shi akan tsoron Allah ba, to abin baya albarka. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi. Allah ya ce ku ji tsoron Allah iyakar jin tsoron Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ƙure manejinku a wajen jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ce kar ku sake ku mutu face kuna musulmai wadda suka sallama wa Allah, suka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ƙure manejin ku wajen jin tsoron Allah. Daidai yake da ma'anar ittaqullaha mastata'tum. Shinkiti ya ce ma'anansa ku ji tsoron Allah iya ƙarfinku. Wannan umarni ne na Allah. A cikin suratul Baqara Allah ya ce alhajju ashhurun
الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Allah maɗaukakin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Allah ya ce aikin haji ana ƙudurtan niyyansa ne a cikin waɗansu watanni sanannu, Shawwal, Zulqa'ida da Zulhijja.
Alhajju ashhurun ma'lumat. Allah ya ce niyan aikin haji ana ƙudurce shi ne, ana ɗaura niyya ne a cikin waɗansu watanni sanannu. Faman farada fihin alhajja, Allah ya ce duk wanda ya ɗauki niyan aikin hajji a cikin waɗannan watanni, faman farada fihin alhajja faman nawa wa azlama nafsahu fihin alhajja, wadda ya ƙudurci niyan aikin haji a cikin waɗannan watanni, fala rafatha, Allah ya ce ba saduwa da matarsa bayan yayi niyan aikin haji. Fala rafatha, ba batsa. Fala rafatha, ba duk wani abun da ke alaka da saduwa. Wala fusuka, ba duk wani fasikanci, sabon Allah. Wala jidala fil hajji, Allah ya ce kuma ba ja in ja wadda babu gaira babu dalili a lokacin aikin haji. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, duk abin da kuka aikata na alkhairi, Allah ya ce Allah ya san da shi. Wa tazawwadu, Allah ya ce kuma ku riƙe guzuri. Wa tazawwadu, Allah ya ce mahajjanta a riƙe guzuri, kar mutum ya tafi aikin haji ya je yana roƙo yana bara. Allah sai ce fa inna khairaz zadi taqwa, Allah ya ce amma mafi alkhairin guzurin da za ku riƙe, Allah ya ce ku riƙe tsoron Allah. Duk abin da ka san sunansa guziri a rayuwa man sagir, duk abin da sunansa guziri, karatun boko da kake guziri ne, neman aiki guziri ne, koyon sana'a guziri ne, duk abin da za ka riƙe a matsayin guziri, mafi alkhairin guziri da za ka tanada tsoron Allah. Duk abin da za ka riƙe a rayuwa, ƙimar abin bai kai tsoron Allah ba. Wata zawwadu, Allah ya ce ku yi guziri, fa inna khairar zadi taqwa, mafi alkhairin guziri, Allah ya ce tsoron Allah. Ku ji sai Allah ya ce wattaquni ya ulil albabi, Allah ya ce masu hankali ku ji tsoro na. Wattaquni ya ulil albab, Allah ya ce ya ku masu hankali, Allah ya ce ku ji tsoro na. Ka duba girman Allah. Idan an ce tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. An yi wa'azi, ka yi kuka, ka zub da hawaye, amma gobe ka koma kan sabon Allahnka, wannan ba tsoron Allah ba ne. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Lafiyarka a hannun Allah take. Idan ɗanka bayi ji, Allah kake roƙa ya shirya maka. Idan matarka ba ta biyayya, ba ta daidaita ba, Allah kake roƙa ya daidaita. Idan matsalan ofis ne, Allah kake roƙa. Idan matsalan sana'a ne, Allah kake roƙo. Idan matsalan kasuwa ne, jinka, ganinka, lafiyarka a hannun Allah yake. Don me ba zai baka umarni ka bi ba? Don me ba zai hane ka ka hannu ba? Don me ba za ka ji tsoron Allah ba? Don me ba za ka ji tsoron Allah ba? Allah ya ce wata zawwadu, ku riƙe guziri, fa inna khaira zadi taqwa. Allah ya ce mafificin guziri shine guzirin tsoron Allah. Allah sai ya ce wattaquni ya ulil albab. Allah ya ce ku ji tsoro na ya ku masu hankali. A cikin suratul A'raf Allah ya ce ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Allah ya ce ya bani Adama, ya ku ‘ya'yan Adamu. Jama'a, ba mu Allah yake magana da mu ba? Ya bani Adama, Allah ya ce ya ku ‘ya'yan Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum. Allah ya ce na saukar muku, na ba ku sutura wadda za ku dinga rufe tsiraicinku da shi. Sai ya ce wa risha, sannan na ba ku kayan da za ku yi ado da shi. Babbar riga da alkyabba kan ba ado ake yi da ita ba. Ya bani Adama, Allah ya ce ya ku ‘'yan Adamu, qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum, na ba ku tufa wadda za ku rufe tsiraicinku da shi, wa risha. Allah ya ce na ba ku sutura har wadda za ku yi ado da shi. Allah sai ce wa libasu taqwa zalika khair, amma tufa na tsoron Allah, Allah ya ce shine mafi alkhairi.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.